A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma ‘yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, ‘yan uwa, sakamakon an ji mu kwana biyu shiru, wallahi lafiya lau muke, alhamdulillahi, sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan ‘yan uwa suna lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala, idan ‘yan uwa ba su manta ba, a baya mun kawo bayani ɗauke da wa'innan sarakuna Saba'atu Mayamumi, a inda muka yi bayanin su da kuma yadda suke, har muka ce wani lokaci insha Allahu dukkanin Saba'atu Mayamumi, jam'i dai na hadimai da suka amsa suna Maimuna, domin suna da ƙarfin gaske. Idan aka ciro Saba'atu Mayamumi, sannan akwai su da dama kamar irin su Maimuna Turabi, Maimuna Darari, irin su Maimuna Abasalidu, irin su Maimuna Aswad, to duk ba mu kawo su ba. To amma insha Allahu ta'ala, ‘yan uwa, idan muna ci gaba da tafiya, insha Allahu za mu kawo muku su kuma mu tabbatar muku da ayyukan da suke yi. Duk da yake ‘yan uwa, wasu ‘yan uwa sun ɗauki ayyukan kuma sun yi sun dace, sai mu ainihin tabbatar muku da yadda suke da kuma yanayin rayuwansu da kuma ayyukan da suka kasance suna yi. Insha Allahu ta'ala, a kuma ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, mafi yawanci hadimai na Maimuna, abinda mutane suka sani, wasu abinda wadda suka sani ita ce Maimuna Darari. Wasu suna yin ayyukan ta ba sa dacewa, wasu kuma ta zo amma ba su yi ainihin daidaitawa da ita ba, sakamakon rashin rantsuwan da ba su yi amfani da ita ba, ko rashin hijabi da ba su da. To shi yasa abubuwan ba su kasance sun daidaita ba ga wa'inda suka yi aikin Maimunar Darari. Domin waɗansu da dama sun muna magana akan Maimunar Darari, kuma mun ba su rantsuwoyin da ya kamata su yi aiki da su, wasu kuma har suna ma aiki da ita. To amma daga baya da suka ji irin bayanin da muke yi, sai suka tuntuɓe mu da mu ba su rantsuwoyin da ake amfani da su, kuma muka ba su, suna aikin su kuma cikin yardan Allah da izinin Allah. To ‘yan uwa, abin da muke so a sani, ba ma manya-manyan hadimai ba, kowasu irin hadimai ya kamata idan za ka yi aiki da su, to ya kasance ka tanadi wasu rantsuwoyi da hijabbai da zai kasance kariya a gare ka. Saboda haka insha Allahu ta'ala za mu fara da bayani na Maimuna Abanuk, yadda za a kira Malaku Maimuna Abanuk kuma a yi aiki da Malaku Maimuna Abanuk kuma a mallake shi kuma ana aiki da shi insha Allahu ta'ala. Saboda Malaku Maimuna Abanuk ya kasance mafi girma kuma mafi ƙarfi daga cikin sarakuna na Maimuna insha Allahu ta'ala. A inda wannan Maimuna Abanuk ana kira Malaku Maimuna Abanuk ta sigogi daban-daban. Kamar yadda mun ba wasu 'yan uwa da suka tuntuɓe mu, to yau kuma insha Allahu ta'ala za mu kawo hanya mai sauƙi cikin yardan Allah da izinin Allah. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan bidiyo, Idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna like a wannan bidiyo, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala ga bayanin kamar haka. Za a yi shiga halwa na kwana 3. A wannan Malaku Maimuna Abanu, idan ka yi aikin a wannan Malaku Maimuna Abanuk, to a cikin kwana 3 kacal zai bayyana da izinin Allah. A cikin kwana 3 kacal, kuma ba ma tunani ba wanda zai yi wannan aiki ba tare da Malaku Maimuna Abanu ya bayyana a gare shi ba, domin a wannan a rantsuwan da za a kira Malaku Maimuna Abanuk yana da ƙarfi sosai, kuma ire-iren waɗannan sarakuna in dai an bi hanyar da ya dace a kira su, to cikin sauƙi suke bayyana cikin yardan Allah da izinin Allah. Saboda haka za a shiga halwa ne na kwana 3, insha Allahu ta'ala, tare da riyada da kuma azumi. Insha Allahu ta'ala. To za ka na karanta wannan sunaye ƙafa 100 a bayan kowace sallah na farilla. Za a fara ranar Lahadi. Idan aka fara ranar Lahadi, asuba za ka yi, azahar za ka yi, la'asar za ka yi, magariba za ka yi, isha'i za ka yi. To bayan isha'i za ka karanta wannan sunaye kuma ƙafa 1000. To a rana na uku za ka ga wani mutum mai kyakkyawan huska ya bayyana a gare ka, sannan ya tambaye ka ya ce menene buƙatanka? Wa yaqulu laka ma turidu, sai ka yi ainihin ce mai uridu kaza. Idan kana buƙatan wani dukiya ne ko wani kuɗi ko wani dai aiki, to a nan za ka ce kaza ne nake buƙata, to za a ɗauka a baka. Domin Malaku Maimuna Abanu mun gaya muku, idan kuma ma mutum ya ainihi wa'inda suka sani sun san Malaku Maimuna Abanuk saboda ƙarfi da kuma ƙarfin mulki da iko. Sannan kuma idan kana son aiki da shi ne, kawai za ka ce kana so ne ya zama hadiminka yana yi maka biyayya. To zai karɓa maka buƙatanka, za ku yi magana da shi kuma ba tare da cutarwa ba ko wani tsoratarwa da sauransu, insha Allahu ta'ala. To saboda haka 'yan uwa, kada kuma wani ɗan uwa ya ɗauka ya ce wai tunda shi ba kowa bane ba zai iya aiki da wannan Malaku Maimuna Abanuk ba. A'a, in dai ka samu rantsuwanka da hijabi to za ka iya, kowa zai iya. Domin a wa'innan sirrika na wa'innan hadimai ba sirrika ne na wa'inda suka kasance ƙanana ba, balle a ce sai wanda ya taka kara ya karya zai iya yi. Wannan iya kawai sirrin kira ne na hadimi wanda in dai ka kira to za a karɓa. Domin wa'innan sunaye kam in dai ka yi amfani da su kana kira za a karɓa. Saboda haka 'yan uwa, kun ji bayanin yadda sirri yake kenan. Kuma insha Allahu ta'ala idan aka duba masu littafin Ƙahirul Arwahu Kamali za su iya dubawa, za su ga yadda za a yi amfani da Malaku Maimuna Abanuha amma ta wata siga, insha Allahu ta'ala. Lallai shi wannan sirri dai kam gashi nan dai, kuma insha Allahu ta'ala kowa zai iya yi. Kamar yadda wasu 'yan uwa ake ɗaukan wani sirri a ba su sunan hadimi su je su tana wuridi, su ta wuridin sunan wani hadimi, to gaskiya ba lallai ne ake samun nasara ba. To amma idan an yi amfani da wasu manya-manyan sunaye da idan an kira hadimi da su ya zama dole ya karɓa, to sai ka ga cikin sauƙi ka yi aikin ka da izinin Allah.
Saboda haka kun ji yadda bayanin sirrin yake kenan. A mai buƙatan ya yi amfani da wannan sirri, duk da dai 'yan uwa abin da suka sani ne, a su ire-iren wannan sirrika ba muna kawo su bane kawai a ce gashi nan kowa ya je ya ɗauka ya yi, sai dai wanda yake buƙata zai iya muna magana, sai mu tura mai da sirrin da kuma yadda ake yi domin gudun samun matsala. A wani da ya ga aiki ba zai tsaya ya kwantar da hankalin shi ba, kawai zai ɗauka ya je ya yi. To ba ma son a samu matsala ne, shi yasa muka fi so mutum ya zo ya karɓi aiki hannu da hannu. Kamar ya yi magana a tura mai, a ce mai ga yadda ake yi, ga yadda ake yi, ga yadda za ka samu kariya, ga yadda za ka yi kaza. To insha Allahu ta'ala. Saboda haka insha Allahu ta'ala 'yan uwa, za a ji mu da sirri na gaba na kiran Maimuna, Malaku Maimuna Sahibi da su Malaku Maimuna Lagawas insha Allahu ta'ala. Saboda haka 'yan uwa, a nan za mu dakata. Kada a manta da danna alaman subscribing, liking a wannan bidiyo, sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala. Saboda haka 'yan uwa, nan za mu dakata. Masu neman ƙarin bayani za su iya yi muna magana ta WhatsApp ta wannan number, ko su yi comment, za a duba kuma a ba su ansa. Masu neman wata tambaya ko wani sirri, to su ma za su iya tambaya insha Allahu ta'ala, kuma a ba su ansa da izinin Allah. To saboda haka 'yan uwa, nan za mu dakata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.